نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Yau 18 ga watan biyu, hijira annabi 1445, 1440, shekarun da yawa. Kaga Qur'ani ya daɗe kenan. Shekara 1440 da nawa an daɗe. Yanzu duk wanda ka sani daga shekara 1300 a duniya ya mutu, duka babu ko ɗaya. Zaka duniya ba za ta banni ba, ba za ta bakka ba. Kwara ma kai abin arziki kawai. Duk abin da za ka yi, karantarwa ce, mu'amala ce, diniya, kowane irin abu ne, in dai babu ikhlasi kuma ba dan Allah za ka yi ba, kar ka fara. Yau annabi ana maganar kwanciyarsa 1445. An jima ko ba a jima ba? Duk waɗanda suka ƙalubalance shi a duniya, Abu Lahab, Abu Jahal, da Allah ya ce tabbat yada Abi Lahabin, duk gaba ɗaya waɗannan kafiran sun mutu. Waɗanda suka zama su ne fallazina amanu bihi wa nasaruhu wa azzaruhu. A ajin farko Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Allah ya ƙara yadda a gare su. Wannan gaba ɗaya matu jami'an wa matu jami'an. Waɗanda suka biyo bayan su daga cikin attabi'ai da atiba da atiba'ut tabi'in, duk suna ina yanzu? Matu jami'an. Idan kana so ka ga tashin hankali, ɗauki Bidaya wa Nihaya. To tun daga farkon wanda Ibn Kathir ya rubuta a Bidaya zuwa nihayar wanda ya ba da labari, duka me sun mutu yanzu. Shi Ibn Kathir din da ya ɗau alƙalami ya rubuta waɗanda ya sani da waɗanda ya karanta a tarihi, shi ma yayi me? Ya mutu. Ɗauki Siyaru Alamun Nubala na Shamsuddin mai Zahabi, duk adadin wanda ya kawo maka a cikin wannan littafin, da shi kansa Zahabin da ya rubuta littafin yanzu mai sun mutu. Ɗauki Tarihul Islam na Imam al-Bukhari, adadin duk wanda Imam al-Bukhari ya kawo a cikin littafin ya mutu. Yanzu ina Imam al-Bukhari? Ya mutu. Haka ne? Ɗauki Tarihu Dimashq, ɗauki Tarihu Baghdad, duk suna ina yanzu? Da wanda suka rubuta ɗin suke ba da labarin tarihin, da mutanen da suka yi abin da yake cikin tarihin, duk yanzu sun yi mai? Sun mutu. Duk littafin hadisin da ka ɗauko, Turmuzi, haddasana wani, haddasana wani, haddasana Ali, duk littafin da ka ɗauko, Sunan Ibn Majah, sunan kutubu sitta gaba ɗaya, Bukhari, Muslim, duk littattafan da ka ɗauko yanzu, duk wannan haddasana, haddasana, haddasana sun mutu. Ina ba ta fahimci wannan. Wanda muka sani harshen sa yawon ku wajen haddasana Musa, haddasana Ibrahim, haddasana Nakhai, shine Imamu Malam Ahmad Bamba ko? Sun mutu. Waɗanda ya karantar tun a lokacin yana ba da labarin sun mutu. Shi ma da muka san harshen sa ya yaɗu wajen yaɗa wannan, yanzu yana ina? Ya mutu. To shikenan, wannan duniyar kenan, laisa laha baqa, babu wanzuwa a tare da ita. Daka duk abin da za mu yi na karatu ko abin da za mu ɗauka, ya zama ikhlasi shine me farko. Wallahi duk zalakarka, duk iya bayaninka, fi sabilillah, ina fata an gane. Kai ba ma siyar da shi ba, akwai nafilar man fattara sa'iman, nawafil dai da yawa. To shine yake so annabi ya gaya masa guda ɗaya wanda zai riko da shi. Qala, sai annabi ya ce da shi, la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah. Manzo Allah ya ce to abin da zan gaya maka shine kada harshenka ya gushe yana jike a ɗanyance wajen ambatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace babu sama da ambatan Allah. Zaka iya ajiye wasu abubuwa na mustahabbi, amma kada harshenka ya rabu da ambatan wa Ya rabu da ambatan Allah subhanahu wataala. A daidai nan mu bi wannan hadisin a hankali gaba gaba dan kada mu samu rikicewa akan fahimtarsa. Inna shara'i'a, kenan wannan hadisin ya nuna mana shari'a nau'i biyu ne, akwai ta wajibi, akwai ta me? Ta mustahabbi. Yanzu wannan mutumin yana magana ne akan me? Mustahabbi. To ashe mustahabbat din ma idan babu shari'a akan su bai halatta kenan na yi ba, bai halatta kai ba. Tunda annal asla fi din at-tawaqquf, asali a cikin addini zan tsaya ne sai abin da shari'a ta ce. Ashe ba ma wajibi kamar sallah, zakka, Umar, a hajji ba, a ragowar abubuwa na addini ma tsayawar daren nan tahajjud da muke yi da babu nasi akan ta bai kamata mu yi ba. Ina ba ta fahimci wannan. Me yasa muke tahajjud? Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka tatajafa junubuhum anil madaji'i. Duk dai wannan ba maganar me ake mai sallah ake magana. Inna fil jannati ghurafan yura min zahiriha batiniha wa min batiniha zahiriha a'addaha Allahu liman at'ama at'ama wa adama as-siyam wa salla bil layli wan nas niyam. Muhalli shahid shine me? Wa salla bil laili wan nas niyam, wanda ya tashi yake sallah cikin dare a halin lokacin mutane kowa yayi bacci, kaga tahajjud din kenan. Ina fata an bayyana wannan. Liman at'ama at'ama wa adama siyama wa salla bil laili wan nas madha? Wan nas niyam. Ina fata an bayyana wannan. To inna shara'i al-islam, ashe shari'an nan da muke magana akan ta sai aka jingina ta da me? Musulunci. Wani zai iya shara'anta wani abu, abin karɓa ne? To shi ya shar'anta a nasa ra'ayin, amma shari'ar musulunci me daban take. Kun gane ma'anar inna shara'i al-islam? Shari'ar a cikin me take? Kenan duk shari'ar da take kharijul islam ba a yin me? Ba a daukanta. Shi yasa ma Allah ai ya kalubalanci wata mutane, wasu mutane ya ce am lakum shuraka'u shara'u lakum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko kuna da wasu mutane da su suke shar'anta muku a gefe daga cikin addini wanda Allah bai ba da izinin sa ba? Kenan wani haka kawai da molanka zai iya shar'anta wani abin sa ya ce kuma ya tuso shi cikin addini, to za a yi masa biyayya? Aya ta kalubalance shi, ba za a saurare shi ba. Shine am lakum shuraka shara'u lakum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Daga ba za ka saurare shi akan wannan ba. Addini kadai shine mai abin da Allah ya ce da manzansa suka ce. To kuma wannan yake ƙara tabbatar ma da ka'idan nan ta qawaidul fiqhiyya, walaysa mashru'an min al-umuri ghayru alladhi fi shar'ina madhkuri. Duk abin da baya cikin musulunci to in aka ambata maka shi da sunan shari'a ba za ka aikata shi ba. Walaysa mashru'an min al-umur, baya cikin shar'antattun al'amuran da manzon Allah ya gaya mana. Ghayru alladhi fi shar'ina madhkuri, sabanin abin da shari'ar mu ta ambata shine kawai addini. Ma'ana duk abin da yake shari'a ya zama addini yayi mai ya ambaci wannan abin, ya san da zaman wannan abin, annabi ya buga masa stamping. Ma dama bai da stamping na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin in ka yi shi sunansa bilhu, ma'ana ka yi aikin banza, Allah ba zai saurare ka ba. Shi yasa ma a wata ayar Allah ya ce qul atu'allimuna Allah bidinikum, ku ne za ku gaya wa Allah addinin ku? Ku za ku zaɓa ku ce Allah ga yanda za ku yi? Ko Allah ne zai ce muku ga yanda nake so ku yi addini? Ina ba ta fahimci wannan. Ashe ni da kai me za mu tsaya mu sai mu saurari addini ya zo daga wajen Allah da bayanin wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa kenan wannan addinin yana da mafari, sannan kuma yana da magariyar tikewarsa kenan. Menene mafarinsa? Sanda aka ce annabi ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal. Da lokacin da aka ce wa anzir ashiratikal aqrabin, yanzu an fara me da'awar musulunci, an fara kira zuwa gare shi. Duk sallar da ta zo da duk azumin da ya zo da duk ibadan da zo, duk wannan bidaya ne na farkon musulunci. Menene ƙarshen musulunci? Sanda annabi ya tsaya rana Arfa ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul. To an rufe musulunci kenan a nan. Ma'ana an rufe duk wata shari'a, ba wani abu da zai tsallako kuma ya sake faɗuwa.
Duk abin da shine ai maganar da Imam Malik ya wasu suka kasa ganewa, ya ce malam yakun yawma idhin dinan falam yakun al-yawma dina. Duk abin da a wancan lokacin da annabi yana raye ba a irga shi a cikin addini ba, yau ma wallahi ba zai zama addini ba. Duk abin da ba a irga shi daga sanda annabi ya fara da'awa zuwa sanda annabi ya bayanin wannan ayar ba, ya yi wafati, wallahi ba za a irga wannan abun a cikin addini ba. Sai dai duk zagin da za ka yi kai za mu ce bid'a ne. Sai dai duk rashin mutuncin da za ka faɗa, duk kagen da za ka yi za ka yi, ba za mu ba ma damuwa. Mu zagi wannan normal fa, normal zagi normal ne. Dalili shine abin duk da aka gaya manzon Allah akan wannan da'awar ni ba za a iya gayan ba. Ƙarshen rashin mutunci da aka kalli mafi tsadar ɗan adam aka ce masa majnun. Akwai rashin mutuncin da ya wuce wannan? Ta kai fa annabi duk inda ya je kaima ta mutanen Makka da suke hajji ko umara ya tsaya ya nemi musu wa'azi, qul, annabi zai tsaya ya ce musu qul, ku ce la ilaha illallah tuflihun, in kuka ce la ilaha illallah za ku rabauta. Abu Jahal fa yana bayan sa yana cewa innahu Ibnu akhi la tusaddiquhu fa innahu kadhib fa innahu majnun. Ai dan uwana ne, ko baku gan shi ba ne, baku gani ba, da ni da shi akwai kama, dan uwana ne annabi Muhammad, kar ku gasgata shi, makaryaci ne, majnuni ne. Duk inda annabi ya tsaya, rumfar da ya tsaya yana wa'azi, haka yake ga mutane. To da yau dan kayi fada da ni ko ka zagi malam Jafar ko ka ci mutuncin wani malami akan yana so ya dora ka a tsantsar shari'a, wallahi kayi a banza, babu abin da zai sauya, ƙara zuga mu ma kake yi. Wai ni ba ku gani ba ne zagin nawa suke kuma ƙara ci gaba nake. To me zai canja? Zagi zai hana addini ne? Mu da muke so mu mutu akan wannan harkar, in Allah ya yarda akan ta za mu mutu. To menene sabo? Ba wani abu sabo. Ba fa da wasa muka fara wannan harkar ba wallahi. Inda da wasa ne da tuni mun bari. Da haka mu ci gaba kawai. Duk ba sa jin daɗi, abin nan da ba sa so su ji an ce bid'a, wallahi za mu ce bid'a. Abin nan da ba sa so su ji an ce shirka, dan duba, dan tsubbu, ba sa son su ji wannan maganar. In ba tsoro ba a daina mana. Duk in kaga mai tsubbu, duk in kaga mai duba, duk in kaga mai kaza, mai kaza, mai kaza, kowa a nan ya san daga wannan ƙungiya waɗannan suke fitowa. Wannan kalmar ce ba sa so a faɗa. Ba za ka taɓa ganin wani ahalin sunna ko wani ɗan izala ya saka ƙasa a tsoronsa yana mai ba, sai a gidan su wancananka ‘yan bid'a. Su daina mana, in sun ji haushi ku daina tsubbu, ku daina bokanci, ku daina taɓa ƙasa. Wancananka da wancananka da suke zuwa a yi musu duba su faɗa wani mal, duk wanda ya rufa malamin ahalin sunna ɗaya asiri wanda ya san yana masa tsubbu ko duba, Allah ya tsine masa albarka. Amma yanzu sai a irga ma na dubu na bid'a 100. Wannan shine addini, kuma ba za a gaya mutane gaskiya ba. Duk ba su suka rikita mutane lissafi ba, su ba barawo sa'a, su ba wa karuwa sa'a, su ce za ta yi kwastoma. Allah ya shirya mana ku. Ba fa abin dariya ba ne, abin takeici ne. Ko an ce wai jakin dawa ne ya gana gida zebra. Ai kun san zebra tana da kyau ko? Ko ba haka ba ne? Da ya ga jakin gida ya ce Allah wadaran naka ya lalace. Kaga mutum kamar lafiyayye amma kuma ya kauce. Allah ka shiryar da mu. Yace inna shara'i al-islami qad kathurat, shari'ar musulunci sun yi yawa, kaza mustahabbi ne, akwai kaza, akwai kaza. Alayya ni sun mun nauyi. Kaga a nan yana presenting kansa ne, amma ta yiwu akwai wani irinsa, ta kuma akwai wanda mai yastati zai iya ɗaukan duk wannan abubuwan na shari'a ba tare da sun masa nauyi ba, irin su sayyidina Abubakar kenan. Annabi ya ce wane ne ya wayi gari yana azumi? Abubakar ya ce ana. Ya ce wai waye ciyar da muskini? Sayyidina Abubakar ya ce ya ma'aikin Allah ni ne. Ya ce yau wane ne ya je ya duba mara lafiya? Sayyidina Abubakar ya ce ni ne. Annabi ya sake cewa wane ne yau ya halarci jana'iza? Sayyidina Abubakar ya ce yau na halarci jana'iza. Manzo Allah ya ce wannan abubuwan ba za su tattara akan mutum ba face sai ya shiga gidan aljanna. Tun ba ana raye kai ka san wanda ya fi ka. Wallahi sayyidina Abubakar in dai ba annabi ba babu wanda ya fi shi. Wannan fa kayi tai ma daɗi bata ma daɗi ba, shi'tum am abaitum, wallahi tallahi babu mutum kamar sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar wallahi ya fi sayyidina Alfalala. Sayyidina Ali wallahi muna son sa, mun yadda yana cikin khulafa'ur rashidin, Amma Sayyidina Abubakar ya fi shi, Sayyidina Usman ya fi shi. Akwai tattaunawa tsakaninsa da Sayyidina Uthman. Ina fata an bayyana wannan. Wannan hudun duk wanda baya son su munafiki ne. In ka ji daidai da su farce ba ka son Sayyidina Ali, ka zama munafiki zindiki la'ananne. Amma Allah ma cewa a dangance da sha'anin manzanni, tilkar rusulu faddalna mai ba'dhum ala ba'd. Alal itlaq, wane ne yafi kowa cikin manzanni? Annabi Muhammad, sannan Annabi Ibrahim. Wannan zalika fadlullahi yutihi. Ka so ka ji wannan bayanin, baka so ka ji wannan bayanin ba, annabi ne game da gaba da annaba gaba ɗaya. Alal itlaq babu wani annabi da yafi annabi Muhammad. To haka ne kuma zaka yadda a sahabbai babu wanda yafi sayyidina Abubakar. Sayyidina Ali da kansa yake cewa mu da kanmu mun yadda sayyidina Abubakar ya fi kowa falala. Wannan fa ba wai wani abu ne wanda kai sai dai in kwakwalwarka mai datti ce ka kasa ganewa. Kun gane wannan? To haka Allah yake tsarin sa. Amma wajibinmu ne mu so waɗannan sahabban gaba ɗayan su. Akhbirni bi shay atashabbathu bihi, wanda zan riƙe, atamassaku bihi wa alzamahu, abin da zan riƙe in lazimci yin sa ko da yaushe. Qal, sai annabi ya ce, la yazalu lisanuka, kada ka bari harshenka da ɗai ya gushe, rataban, sai face yana ɗanye jagab, min zikirillahi, na ambatan wa. Kaga mun ambata azkar da yawa. To kaga ashe a nan ga Juwairiya da muka karanta hadisin sa, Juwairiya bintul Harith, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai kun ga Annabi ya ji ta yana wani zikiri, sai ya gaya mata wanda me arba'u kalimat ne a cikin sa, sannan sau uku ake salasa marrat, amma yafi yinin da za ta tana wani abu. To irin wannan Annabi yana taskacewa sahabbansa lokaci, ya ɗora su akan ambatan Allah subhanahu wata'ala, ya ɗora su akan ambatan Allah subhanahu wata'ala. Hadisi ne hasan. Wa an Jabir radiyallahu an anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qal, daga annabi Muhammad ya ce, man qala subhanallah wa bihamdihi, duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi, kawai kana zuwa kace subhanallahi wa bihamdihi, yanzu ɗin nan in ka faɗa a ranka me zai faru? Ghurisat lahu nakhlatun fil janna, za a dasa masa da can wata sabuwar icen dabino a gidan aljanna. Kawai yanzu ɗin nan kana zaune kace subhanallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. In ka faɗa fa sau ɗaya za a dasa ma, in ka ƙara ƙara dasa ma. Ba wai zikirin yau da sai ɗaya ba ne ba, a'a, in dai ka furta sai an tashi wani mala'ika ya maka da shi. Subhanallah, subhanallah, ana ta dasa min yanzu haka. Ina ba ta ambace wannan. To dan Allah sai ka zauna zaman aikin banza, maimakon kai ta sa mala'iku aiki sai ka zauna kai shiru. Ka fahimta? Ai kai kuskure kai tai kana zaune, maimakon ka je ai gulma ko ai munafunci ko a zagi wani da kai, ai kwara ka koma ko ka sa mala'iku su ta dasa maka mai bishiyu a gidan aljanna, nakhlatun fil janna. To kuma ka gane wani abu, duk da shan da za su yi bisa ga tsammani na, wannan dabinan da za a dasa ma daɗinsa daban, na biyu ma kuma daɗinsa daban. Gwargwadon ikhlasin da yake cikin tasbihin naka, gwargwadon kuma zaƙin dabina. Ina fata an fahimci wannan. Allah yana son mu fa jama'a. Yanzu waye yau ya zikirin nan da yawa? Zaka samu wani yana can yana hira, yanzu aka wani yana can yana surutun banza, bai je ya sa ya an mai da shi ba. Ka mutu ka ga aljanna ka ba kayan marmari da yawa, kai kai wa kanka. Amma yanzu gashi ka koya a sunnance, in kai Allah zai dasa ma. To ya kamata kai bawan Allah kai wa kanka fada, ka yawaita wannan zikirin ko dan Allah ya maka wannan dashen a gidan aljanna. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu an qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, laqitu Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kun san waye Annabi Ibrahim ko? Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin hanifan musliman walam yakun minal. To shi wannan da haka ake fara magana Annabi Ibrahim. Ina ba ta an bayyana wannan. Ummatan kenan, qanitan lillah, hanifan, shine Annabi Ibrahim.
Shine annabi da Allah ya ce wa annabi Muhammad ya bi shi. Allah ya ce fattabi'u millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Yace ka bi Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ake cewa Abul anbiya, baban annabawa. Sannan malaman sira suka ce babu wani wanda ya fi kama da Annabi Ibrahim. Kun san Annabi Ibrahim kyakkyawa ne ƙarshe, babu wanda ya kai shi kama a duk zuriyar da ya haifa, ba wanda ya kama da shi kamar Annabi Muhammad. To kuma Annabi Muhammad ya fi shi kyau. Na rantsi da Allah, Annabi Muhammad ya fi Annabi Ibrahim kyau. Gashi shi i kama da shi, amma in ka kalla annabi, ka kalla Annabi Ibrahim, kai ka san namu annabin daban ne. Allah ka ban mu da manzon Allah. Sannan shi Annabi Ibrahim mutum ne mai sanyi, mai sanyi. Amma aka ce Annabi Musa, ka san mutum ne mai zafi. Shi yasa sai shi kuma sayyidina Abubakar, annabi yana kamanta halayyarsa da Annabi Ibrahim. Amma annabi a Sayyidina Umar da Annabi Musa ake kamanta shi. Kaga Annabi Musa, wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka. Kawai ba cewa akai fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhina min aduhi, yana zuwa ya bangaje wancan ya faɗi ya mutu saboda ƙarfi da fushi. A cikin annaba ana musulta Annabi Musa da ƙarfi da fushi. Shi yasa ma mugun da ya fi kowa ta kadiranci shine Fir'auna, sai aka hada shi da Annabi Musa. Ina ba ta bayyana wannan. Annabi Musa yana da ƙarfi ƙwarai da gaske, kuma yana da fushi, kuma yanayinsa in ka kula irin mutanen nan ne da baya barin abubuwa kawai, duk kawai a tafi akan daidai. Ka san mutuwa ta taba zuwa, hadisin ya inganta. Ta zo gurin sa, wace ke mutuwa? Kawai zabga mata mari, idan ta ya fado. Hadisin ya inganta. Allah ya gyara mata idan. Ce ke mutuwa, ki koma ki gaya wa bawa na Musa ya faɗa kan me yake nema na adadin shekaru, ya samu karsanar sa ya damƙi gashinsa adadin abin da ya ɗebo. Allah ya ce mun bashi ya yi wannan shekarun. Mutuwa ta zo ta gaya Annabi Musa. Annabi Musa ya ce Allah, bayan nan sai me? Ke mutuwa, bayan na yi wannan shekarun sai me? Sai kuma ka zo ɗin ka mutu. Ya ce a to tunda haka ne shikenan mutu yanzu. Shine ya samu wani kan yashi ya kwanta, a nan aka karɓi ransa. Annabi ya ce wani yashi ne ja, yanzu ɗin nan da kun za mu je zan nuna muku kabarin Musa yana ciki. Kun ga yana da zafi ko? Yana da zafi sosai. Amma kaga ai Annabi Ibrahim sai ce ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka. Kaga wannan ai da sanyi. Shi yasa da aka samu usra Badar, aka kamo su, ana so za a tattauna akan sha'anin su. Aka nemi shawarar sayyidina Abubakar, ya ce kowanne ya fanshi kansa a sallame shi. Kowa ya dan kawo dan wani abu kawai ya fanshi kansa a sallame shi, kar su tafi a banza. To wannan ra'ayin shine ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga Sayyidina Umar, aka ce to ana neman shawararka akan usra Badar, yaya ya kamata a yi da su? Ya kai Umar, me ya shawararka? Ya ce ya manzo Allah, wannan dan uwanka ne wani ayi Abbasu. Ya ce eh, kawai ka yanka shi. Ya ce shi ma sayyidina Abubakar ga mutane na yan Banu Tamim, shi ma ya kamo su ya yanka su. Ni ma ga irin su ne ya nuna su, yan uwana ne yan Bani Addi. Ya ce di zan yanka su ne. Ya ce hikimar shi ne Allah ya san ba ruwanmu da su, addinin kawai za mu. Sayyidina Umar maganin munafikai kenan. Sahabbai da kansu suke cewa munafunci bai samu yayi na so ba sai Sayyidina Umar ya rasu. Shedan baya hada hanya da Sayyidina Umar. Kawai idan Allah ya ma abu ya maka jama'a. Annabi fa yana zaune, Sayyidina Umar da Abubakar na zaune, mata suna gefen ɗakuna suna kada dindufa. Ga annabi fa basu bari ba fa, suna yan waƙe-waƙen su. Ga sayyidina Abubakar basu bari ba fa, sai ga Sayyidina Umar ya taho. Dama sun ce yana tafiya yana taka ƙasa. Yana zuwa sai suka ruga da gudu, kowa ta ɗauki abin kiɗanta ta faɗa ɗaki. Sayyidina Abubakar ya kalli annabi, annabi ya kalle shi, sai annabi ya murmushi, sai ya dariya, sayyidina Abubakar ya dariya.
Sai na Umar ya ce me kuke wa dariya? Ce saboda wayannan kayan karas mata. Ya ce ni ina zaune ba su gudu ba, Abubakar na zaune ba su gudu ba, amma ya ce ai wayannan munafukai ne ba sa tsoron Allah. Ya ce ku dawo. Sai annabi ya ce ihin ya ibn al-Khattab. Ya ce a dakata ya dan Khattab. Annabi ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi. Ce na rantse da wanda ran annabi Muhammad yake hannunsa. Ma laqiyaka ash-shaytanu salikan fajj illa salaka fajjan ghayra fajjik. Yace shedan ba za ka bi wata hanya ya bi wata hanya ba sai ya bar hanyar, ba zai iya hada hanya da kai ba, guduwa zai. Ibn Mas'ud ya ce a gaban mu Sayyidina Umar ya kama aljani ya shake shi ya makure shi, ya ce ba dan ya ba shi haƙuri ba zai kashe shi. Amma yanzu ba da ba bari gaya muku ya inganta wannan azar din da zan gaya muku. Da idan aka ga aljanu su suke kewaye dan uwansa aljanu, in an ce me ya samu wannan aljanu, wa lu'lu'a wanda aka yi shi da zahabi da lu'lu'u da diamond. Annabi ya ce saboda kyan benan nan sai na yunkura zan je in shiga. Ya ce sai na tambaya na ce wai liman hazal qasr, wai wannan benan na waye, waye ya samu wannan benan, wa aka yi wa wannan benan? Sai aka ga annabi lifatan min Quraish, na wani saurayi ne daga cikin samarin Quraishawa. Sai na Umar yana tsaye, annabi yake ba da wannan labarin. Sai sahabbai suka ce wai wa kenan? Ya ce waye in ba Umar dan Khattab ba? Sai ce har na yunkura zan shiga cikin wannan benan, sai na tuno kishin ka ya sai da na Umar, sai na fasa na fito. Sai na Umar ya fashe da kuka, ya ce alaka agiru ya Rasulullah. Ya ce in zan yi kishi da kowa da kai zan kishi, ai da ka shiga na gaya take, da yanzu an ban labarin me ya kunsa. Ina ba ta bayyance wannan. To duk sahabban manzo Allah muna son su, muna ƙaunar su, muna mutunta su, muna girmama su. Duk kuma mai falala a cikin su a tabbatar masa da falalarsa. Kwarai sayyidina Abubakar ya fi su falala, sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Usman, sai Sayyidina Ali. Wannan ba ko ƴan Tijjaniya na da aqidar su kenan. Na rantse da Allah, yanzu ne da suke jin haushin Ahlus sunna suka canja. Amma in ba a yadda ba, akwai yaron Rabi'u Usman Baba wanda ake cewa mun tare magashi, da ya waƙar ya khulafa ashabu Muhammadu kuna riƙa, da wa ya fara? Sayyidina Abubakar. Yace babban sahabin annabi ne, da lafazin bakin Batijjani, babban sahabin annabi ne. Yana gama wa sayyidina Abubakar waƙa, wa ya dawo? Sayyidina Umar al-Faruq. Ko ba kai faɗa ba? Yace duka duniya an wayi gari cikin amana da gaskiya lokacin mulkin sa kenan, da tsarkake Allah wutiri, arziki kwata ko ta ina, da adalci ƙauye da gari. Wannan Batijjani ne wannan waƙar, aqidar su ce haka. Yana dawa sai dawo Usman Zunnuraini, ko ba haka akai ba? Yana gayamawa da Usman Zunnuraini sai farawa Sayyidina Ali. Amma ko da ba 'yan Tijjaniya sun tafi akan Allah yana sama, da ahalin sunna suka tabbatar da haka, suka zo suka wayar da nasoshi, sai kawai Tijjana sai suka murɗe suka ce Allah yana ko ina, ƙarya ne. Saboda kawai suka kalubalanci ahalin sunna. Amma tsakaninku da Allah, duk wanda ni na taɓa yin maulidi, ko ba haka ba ne ba? Duk wanda ya taɓa yin maulidi idan ya zo karatun Isra'i da Mi'raji, karatun Annabi Muhammad ya tafi sama wajen Allah, ko ba a yi? Kenan annabi yana ina? A karatun me? Maulidi. Sai daga ba suka ce ai ban san zancen ba, san ba haka ba ne, Allah yana ko ina, yana gidanku, yana unguwarku, yana waye. Kaga wannan iskanci ne. Wai kai dai ba za a bi ka ba. Kuma wannan abin kadirawa ne suka fara wa Tijjanawa. Ka san ba kadire da ba kadire shine yake sallah ya haka. Ka je ku duba tarihi, akwai littattafai, za mu zo nan wata rami muku baje kolin su. Ba kadire da shi yake sallah yi haka, ba Tijjani haka yake yi. A ba Tijjani kai da shi yake sallah yayi me? A ai bari ku jan da kadiya yake. Nasiru Kabara duk sanda zai sallah ba kadire ne ko haka yake yi. Kaga kenan kadirawa ne suke yi, amma Tijjana haka suke, sadala suke yi. Haka tarihin ya nuna.
Wata rana sai aka gayyato Inyas, ya zo zai ba da sallah. Ma Nasiru Kabara yana cikin mamu. Inyas yana zuwa, kun san ƙato ne. Wallahi ƙato ne ba da wasa ba, ai ko a hotonsa ba kwa ganin yanda yake? A'a, ai ba cin mutunci ba ne wallahi, ƙato ne mai faɗi gabjeje. Yana zuwa ya haka ya rusa hannunsa haka, Allahu akbar, sai kawai haka. Ga Tijjanawa ga Ƙadirawa. Ƙadira suka gani suka ce kai kai kai, Tijjanawa kai, ah, Inyas da kansa shugaban tafiyar haka yake yi. Kun bayyanta tarihin yana nan, za mu zo nan mu karanta. To shi kuma Nasiru Kabara ana idar da sallah tunda an yi rubuce-rubuce da waƙoƙi akan wannan kadiyar. Kawai sai ya ce to mu kun raina muke nan da muka gaya muku kuka ƙi ji. Sai ce shi kuma daga yau sadalin zai koma shine kadira, daga nan su kuma kowa idan ya zo Allahu akbar kawai sai haka. Ba za dai abi Inyas din ba. Kun gane lissafin? Su kuma in Tijjaniya daga wannan rana shine suka fara mai, saboda sun ga Inyasi yana yi. To irin wannan ne ya faru. Kun gane wannan ko? Amma ahli sunna shi kuma da ya zo ya ce kazalika ja'alnakum ummatan, ita abin da annabi ya shi za mu, wannan shine wanda annabi yake yi. Ina ba ta fahimci wannan. Ko ya maka daɗi haka abin yake, amma bai maka ba haka yake. An fahimci wannan ko? Laqitu Ibrahima sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lailata usriya bi, ya ce na ga Ibrahim a Annabi Ibrahim a daren da aka Isra'i da ni. Fa qala ya Muhammad, sai Annabi Ibrahim ya ce ya Muhammad. Ku duba fa yanda Annabi Ibrahim yake kiran Annabi Muhammad da ladabi. Ya Muhammad, wanda daga shi sai shi, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Daga Annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim a matsayi. Ce ya Muhammad, akare ummataka salam, akare ummataka minni salam. Yace ka karanta wa al'ummaka in ka koma gurinta, ka ce daga Annabi Ibrahim yana cewa ya ke al'ummata assalamu alaiki, ya ke al'ummar Annabi Muhammad. Annabi Ibrahim yana gaishe da mu, wa alaikas salam ya Ibrahim. Yana mana sallama ni da ku. Duk wanda yake ya zo a al'ummar Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim yana mana sallama, yana da ladan amsa sallaman mu zuwa gare shi. Wa alaikas salam ya abina Ibrahim. Haka musulunci yana da daɗi. Ya turo a gaida mu, da muna gaida kai ya Annabi Ibrahim, muna kuma san ka, muna san annaba gaba ɗayansu. Wa akhbirhum ya Annabi Muhammad, in ka je ka ba al'ummar ka labari, annal jannata, ita wannan aljanna tayyibatul turbati, tayyibatul turbati, taɓan da yake gidan aljanna ƙasar tana da tsabtataccen ƙanshi. Yace a gaya mana mu yi aiki kenan, saboda ƙasar gidan aljanna ma ƙasar tayal ɗin ƙanshi ne da shi, wallahi sai ka kwaɓa ka ci. Aka ga ƙasar Kano dai baka kwaɓa ka ci ba ko sai ka mutu, amma ta gidan aljanna sai ka kwaɓa ka ci. Haka Annabi Ibrahim ya ce tayyibatun turbati, ƙasar gurin ma tana da ƙanshi da daɗi. Azbatul ma, a wata ruwayar ma'uha azbatun, amma a wannan ruwayar aka ce azbatul ma, azbatul ma, ruwan da yake gidan aljanna daɗinsa da daɗin ya kai mukura a daɗi, shine me azbatul ma, ruwan ta mai daɗi ne. Ka san mutane da yawa ba san ruwa ba fa, wallahi ya fi abubuwa da yawa daɗi. Kaga ruwa, ka dinga siyan mai kyau kana sha. Ba kowane fiye wata zaka je ka sha ba, ba zan kama suna ba, amma ba kowane fiye wata zaka je ka siya ka sha ba. Ka nemi mai dan mai kwame kwama, ko baka da kuɗi mai dan tsada tsada ka siya ka sha mai kyau gyararre. Annabi idan aka kawo masa ruwa mara kyau baya sha. An yi wani yaƙi aka kawo annabi ruwa mara kyau kawai da kansa, sai na Abubakar ya ce ya zai sha ruwa mara kyau, a nemo mai kyau shine zai sha. Wannan ruwan da ake gaya maka na aljanna ba ruwa ne adi ba ba. Allah ya kai mu gidan aljanna malam. Wannan ruwan shan shi zaka dinga, yafi duk wata madara da take duniya daɗi, yafi duk wata zuma da ka sani yanzu a duniya daɗi. Wannan ruwan da kake gani. Shi yasa ma Allah da kansa sai da ya faɗe shi ƙoramarsa a Qur'ani, ya ce mathalul jannati allati Waidal muttaqun fiha anharun ghayru madha asinin wa anharun min khamrin min labanin kai lam yataghayyar ta'amuhu. Sai da Allah ya ambaci wannan ruwan. To wannan da aka ce an annal jannata tayyibatun turbatin, sai wasu malaman suka ce an kwaba ƙasar gidan aljanna ne da wani turare da Allah ya sana'anta da ake cewa za'afaran. Aka ce duk wani ginin gidan aljanna da wannan turaren aka dinga kwaba ana yin ginin. Bangon gida, ka taba ganin duk kuɗin mai kuɗi an yi ginin sumintin gidansa sai an zuba turare sannan a yi? To Allah duk aljanna da kwabin turare aka yi ginin gidan aljanna. Bulan shi kansa sai an zuba turare, shine ruwan kwabin. A saita kudura ta saita nan, ginin ya tafi daidai, ba da rula ba, ba da sanfefa ba. Ba kuma mala'ika ne ma yake plaster ba, Allah ne yake faɗa wa kudura yadda za a yi plaster. Kai subhanallah, Allah ka kai mu aljanna kawai. Akwai sha'ani kaji. Ƙoramin nan fa tun daga ina, daga can Firdausu fa suke gangarowa, suna gangarowa. Da shi aka yi injiniyarin duk gidan aljanna, aka saki wannan ƙoramin tajri min tahti hal anhar. Kawai ita fa aljanna fa ba wai gida ne irin wannan irin wayannan ba, gona ce, bustan ne, lambu ne. Da mai Nahawul Wadi ya ce albustanu jamilun. Ka fahimta ko? To albustanu jamil shine aljanna wallahi. Ƙoramu ne ga sunan ga sunan ga sunan da tsuntsaye masu daɗin sauti da 'yan shila. Sannan ga hurul in su ma suna kewayawa, kowace tana rangaji tana shak Adam shak Adam. Allah kuwa duk ga sunan ake waye ana abubuwa malam. Allah ya ce qutufu hadaniya, kayan itatuwanta Allah ya ce daniyan kusa da baka suke. Sannan ga su malin gubiya da ka ce wuf wuf sai ka cinye. Haka aljanna take daɗi. Kawai ka dinga yawo kana kallon abin da kake so. Sannan ga suqul jamal, kasuwar kyau a gidan aljanna. Hadisin ya inganta. Kawai wata kasuwa ce aka yi a gidan aljanna, da ka shiga kasuwar sai ka ƙara kyau na tashin hankali. Kana fitowa ka ƙara komawa sai ka ƙara kyau ya fi wancan design ɗin. Sannan gashi manzo Allah ya ce sittuna zira'an, tsawon annabi Adam da ƙarfin annabi Adam da dirar annabi Adam, haka duk za a mai da 'yan aljanna. Ga mu kuma duk farare tas, sannan kuma larabawa da larabci kowa ko da baka san mubtada da khabar ba, in ka je aljanna larabci za ka yi, kuma wanda babu gyara a cikinsa. Sannan idan ka shiga aljanna malam, ai an gama arziki. Duk wanda zaka haɗu da shi fa Allah ya ce ala sururin mutaqabilin, cikin farin ciki za a haɗu da nishaɗi. Jama'a mu dage Allah ya ba mu aljannan nan. Kana shiga ka gama arziki wallahi. An tambayi wani aka ce me zaka gaya mana yana da daɗi a aljanna? Wani abu zaka ba mu labari wanda in ka ambace shi ka ƙure mana bayanin daɗin da yake gidan aljanna? Kalma ɗaya faɗa, ya ce fiha rasulullah, ya ce a cikin ta manzan Allah yana nan. Da Allah an ƙure daɗi ko ba ƙure ba? Ya ce iya abin da zan gaya ma kenan, a cikin ta dai annabi yake. Ina ba tambayin ba caji a waya, to yanzu ya za kenan? Sai dai ita abin da ta ga dama, mu karatun mu za mu ci gaba, ita ma ta tata mu ma mi namu. An fahimta ko? Fiha rasulullah. In kuma da cajar ku saka, ko kuma ka dora da naka mana wayarka. Eh, ta ci kai? Allah ya sauke. Fiha me? Rasulullah. Fiha rasulullah. A cikin aljanna akwai wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa annaha qi'anun, cewa manzan ita aljanna, manzan Allah yana gaya mana su, Annabi Ibrahim yana gaya mana, a gaya mana wa annaha qi'anun, aljanna babu wani gangare da tudu, ma'ana daidai take. Sannan wasi'atun, tana da yalwa, mustawiyatun, wacce take daidai, mutasawiya, ko inanta da ko ina ya daidaita da juna, shine qi'an. Kun gane wannan da nake faɗa? Wa anna girasaha, Amma abin da yake dashanta a gidan, abin da ake dasawa a cikinta, subhanallah, da ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, to shine za a yi tama da shi. Kana faɗa ana dasa ma 'ya'yan itatuwa suna ƙaruwa, kana faɗa ana ƙare maka da su da shi. Kun gane wannan da nake faɗa? Wa an Abi Darda, da ga Abi Darda Allah ya ƙara masa yadda, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, bazan ba ku labarin mafi alkhairin ayyukanku ba, wa azkaha inda malikikum, tsarkakakkun ayyuka a wajen sarkinku mamallakinku Ubangiji. Ina fata an gane. Wa azkaha, qad aflaha man me wa qad khaba man me. Ma mafi tsarki a wajen Ubangiji, aikin da Allah yake sansa ya karɓe shi ya tsarkake shi. Wa arfa'iha fi darajatikum, kuma babu wani abu da za ku yi wanda ya kai shi wajen ɗaukaka darajar ku. Wa khairul lakum min infaqi adh-dhahabi wal fidda, sannan ya fi muku alkhairi akan ku ciyar da zinare da azurfa. Duk abin da zaka bayar na kuɗi bai kai wannan ba a wajen Allah. Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum, wannan abin ya fi alkhairi sama da ku je ku yi jihadi ku haɗu da makiya ku kashe su, har ya fi jihadi alkhairi. Fatadribu a'naqakum, su daki wuyayenku, fatadribu a'naqahum, ku daki wuyayensu, ma'ana ku sare musu wuya. Wa yadribuna a'naqakum, su ma su sari wuyayenku. Qalu bala, manzon Allah ba mu labarin wannan wani aiki ne. Qala zikrullahi ta'ala, ya ce shine ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmidhi wa qala al-Hakim Abu Abdullah isnaduhu sahih. Mun gane wannan? Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu an annahu dakhala ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala imra'atin wa bayna yadayha nawan aw has ay hasan. To ga fa hadisin carbi ya zo. Ko ba haka ba ne ba? Hadisin carbi shi gashi mun shigo shi yau, za ku karanta da kanku ku ji yau. Shin carbi abin so ne ko abin ki ne? Yanzu nan za mu karanta da ku. Ko abin da ya kama da carbi kenan. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an annahu dakhala ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun shiga tare da manzon Allah a lamra'atin, zuwa ga wata mata, wa baina yadaiha nawan, a tare da ita akwai wasu ƙwallaye nawan, kamar ko dai ƙwallon dabino ko ƙwallaye na duwatsu. Abinda DC ya ce nawan ko nawan ƙwallon dabino, au hasan, ko kuma a'a ba ƙwallon dabino ba ne, shakkar rawi, hasan wasu duwatsu ne ta tsitsinta ta tara a gabanta. Tusabbihu bihi, sai ta dinga ɗauka tana tasbihi da shi, sai ta haka subhanallah, sai ta je faɗa subhanallah biyu, subhanallah, ko ba shine counter ba, haka take yi, carbi kenan dai. Faqala, sai annabi ya ce, ala ukhbiruki bima aisaru alayki, ya ce ke baiwar Allah, ba zan baki labarin abin da yafi miki sauƙi sama da wannan abin da kike yi ba. Min haza, sama da wannan abin da kike. Yanzu annabi me zai bata? Abin da yafi sauƙi, carbi sauƙi. Abin da yafi me? Carbi sauƙi. Yanzu saukin manzon Allah za mu karɓa ko na bid'a? Dan Allah ku tsaya jama'a, ku zama masu alƙalai. Dan girman Allah ku kalli wannan hadisin, kar ku kalle ni ni mai bayani yanzu. Shin annabi ya ce ga sauƙi al'ummata na zo da shi, ya kamata mu karɓa ko bai kamata mu karɓa ba? To Allah ya tsine wa carbi.
Amin.
Saukin annabi za mu ba shi ba. Uwa ka uwa ka uwa ka carbi, in ji Malam Isa Waziri. Ko ba haka ba ne ba? Carbin banza dan iska da yana nan masu tsinka shi zan dan Allah wani ya bani aran nasa man tsinka banza a gani. Ba addini ba ne dan ka tsinka carbi, ka tsinka igiya da shirme. Ka ba gane ba. Haka wani sai ya rataye shi, shi yana ganin wai shi na Allah ne, ya kudindine wuyansa. Banza, in ka haɗu da abokin faɗa ya samu abin da zai shake ka, ka mutu da wuri. Ko ba haka ba ne? Wani kuma ya rarrata ya a hannu haka, wai shi zakiru, shi ga na Allah. Imam Shazali sun ce aljihu yake jan nasa. Imam Shazali ba sun ce idan yana jan nasa tarbin ma shi dan karma ya riya, a aljihu yake sawa, yana ganin cewa duk masu jan tarbi suna tafiya haka ma riya suke yi.
A 'yan ɗariƙan sufaye ma shi ra'ayinsa kenan. Kai kuma kullum kana yawo da shi wai kai ga na Allah. An ce ya latifu ya ɗaya kawai sai ya dinga ja ya latifu ya ɗaya, wai shi na Allah ne. Ƙarya kake yi, munafikin Allah ta'ala. Ko ba haka ba ne ba? Wani kuma dan mugunta yana nan da carbin da yara sun yi abu dan cut cut, baba na lungu kenan, cut cut, sai zana ko ya cinye ladan nasa ya da ke ƴaƴan mutane. Duk wannan ƙarya ne. Ko ba haka ba ne ba? Kawai ka bi Allah malam. A daina wani rigima wani akan carbi. Mu ba mu yadda da carbi ba, ba ma san shi. Ko ba gane ba? Bid'a ne ba bid'a ba ne, ba dai maso mu ba za mu ja ba. Me za mu yi? Abinda annabi ya dora mu a kansa. An gane ko? Batun an samu saɓani, malamai suna ganin cewa wasu ba bid'a ba ne, wasu suna ganin bid'a ne, ku ta shafa. Mu menene ya shafe mu? Abinda annabi ya ban mu a kansa kawai. Yanzu mutum ya kamata annabi ya ce ga inda sauƙi yake, ya bar saukin annabi ya bo ra'ayinsa. Kamar ba kana cewa a'a wannan saukin annabi riƙe kayanka. In har wannan hadisin ya zo gurinka, kamar kana cewa a'a wannan saukin annabi riƙe abinka kawai, mu hakan za mu yi, saukin ne ba ma so. To kuma menene fa'idar da'awar annabin kenan? Ya zo ya ce maka kaza ya fi sauƙi. Shi kansa a ɗabi'arsa da tarbiyyar da Allah ya bashi shine idan abubuwa guda biyu suka haɗu, wanda yake ɗauka mafi sauƙi. Kuma ya ce mu ma mu ɗau mafi sauƙi. Kun gane bayanin? Ala ukhbiruki ma huwa aisaru alayki min hadha? Au a wata ruwayar ya ce afdalu, abin da yafi haka. In baki labari ko hanyar zikirin da tafi wannan wajen ƙirga. Faqala, sai annabi ya ce to sai ki ce subhanallahi adada ma khalaqa fis sama, wa subhanallahi adada ma khalaqa fil ard, wa subhanallahi adada ma baina dhalik, wa subhanallahi adada ma huwa khaliqun, wallahu akbar mithlu dhalik, walhamdulillahi mithlu dhalik, wala ilaha illa Allah mithlu dhalik, wala hawla wala quwwata illa billah mithlu dhalik. Annabi ya ce sai ta ce me? Subhanallahi adada ma khalaqa fis sama. Kaga ba ta buƙatar irgen kenan. Ku gane fikihun wancan yanzu ba irga take ba, ta sata irga. To yanzu idan kika ce subhanallahi adada ma khalaqa, to ajja sharbin kenan. Irgan yanzu ta tashi ba ta da amfani. Kun gane fikihun kuwa? Kun gane fikihun? Saboda na san wasu ba sa ganewa. Da na zo na ce annabi ba, mutum ya ce an yi duniya dan annabi ba, kuskure ne. Sai wani ya je bidiyo, ina sama, alhamdulillah, na ce ina sama, shi yana ƙasa. Kaga hujja ta kenan tana sama. Sai ya hau bayanai. Bayanin dai da ne na ce wallahi kuna nan wani sai ya ce wannan makiya annabi ne, sun ce ba a yi duniya dan shi ba. Kuma duk wanda yake tabbatar da duniya wai dan annabi aka yi ta, wallahi ba ya da hujja ko ta sisin kwabo. Sannan ba kima ba ne. Mu ba fahimtar da muka faɗa shine ita duniyar ba ta da me, ba ta da me. To duk abin da bai da kima ya dace da annabi? Ya faɗa da harshen bakinsa, mali wa duniya, wai me alaƙa ta da duniya? To menene naka? Wai ina zuwa duniyar nan tsagewa za ta yi, lalacewa za ta yi, rucewa za ta yi. Dan Allah bai bayi da ta. Wannan mun karanta hadisin shi ma wannan lokacin ko, ad-dunya mal'unatun, duniya tsinanniya ce. Sannan Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa, aka ce wa annabi wal akhiratu khairul laka minal, da al duniya din tana da wani, ita duniya wata abar, wai me ce duniya fa? Malamai cewa take misalin ta misalin karuwa, wallahi haka malamai suke faɗa. Idan dan annabi aka yi ta, ya za a yi malamai su musalta ta da karuwa? Ku ga maganganun ba ke gaya muku, kada ku dinga hukunta addini da adifa, san ranka, tunaninka, daƙiƙancinka da dolancinka. Ka waye mana da Allah, ka waye, kai da kai ka waye. Duniya nonsense, amma aljanna ba normal, fine, ko ba haka ba ne? To yaya za ka kasa ganewa? Ni wallahi sai in ga mutum kamar waye, amma sai ka ga da ya fara magana sai ga daƙiƙi ne ashe. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, da wannan duniyar tana da kima dan annabi aka yi ta, wallahi za mu zo mu gaya muku me zai rage mu. Wai tsaya, In mutum ba dan akuya ba ne sai wa annabi bakin ciki ko hasada. Ka gane? A ce wannan abin na annabi ne, kai ka ce ba nashi ba ne. To tsaya, ran mumini guda ɗaya ya fi duniya ko bai fi ba? To annabi da yake da sayyidina Abubakar da Umar da Usman a muminan ma na ajin farko. Ka gane? Wa'annan fa da almajiransa ne, yana da ladan sallarsu da azuminsu da ibadarsu. Duk wani mumini da yake duniya katab in yi sallah, annabi yana da ladan sallar wannan muminin, sai an ɗauka macen an kai wa annabi lada. To wanda aka ajiye masa wannan, me zai da duniya? Ita duniya me take da shi? Ina fata an fahimci wannan. Yanzu sai an ce annabi an yi duniya dan shi, shine annabi ya tabbata dan Allah ƴan uwa yake da falala kenan. Ashe ma baka san annabi yana da falala ba. Ai shi kasancewarsa Muhammadur Rasulullah ya sallame mu. Kasancewarsa khairu khalqillah an sallame ka. Idan ka kalli akhlaq ɗinsa an nuna ma yafi kowa. To wanda ya ishe ni, ya ishe ka dan uwa mai daraja. Ya ishe ka. Cewa bai kun fi duniya ka annaka maza, ka annaka garibun au abirus sabil. Ya akh, ifham, ka dan gane mana da Allah dan uwa, ka gane, ka daure ka gane, kar ka zama daƙiƙi, ka gane dan Allah, ka daure ka gane. Allah ya sa wannan bidiyon ya je maka, ka gane, ka fahimta. Wallahi alazim mu masoya annabi ne. Masoyin annabi fa bai isa ya kai labari ba, makiyin annabi kai bai isa ya kai labari ba wallahi. Makiyin annabi ba inda zai je a rayuwarsa. Allah ka ganar da mu. Allah ya Allah ka ganar da al'umman mu. Wato an halakar da mutane ƙwarai da gaske wallahi. An halakar da mutane. An halakar da wa? Wallahi an halakar da mutane. Abin da yawa mutane ba su gane ba shine annabi sallallahu alaihi wasallam da zai taka nan gurin nan, nan masallacin ya taka nan, da ya zo iya wannan masallacin nawa na Abdurrahman na Umar bin Khattab, iya shi ya sallah ya tafi. Kun gane me nake faɗa? To duk masallacin da yake Kano kuma bai kai wannan masallacin falala ba. To masallacin ya samu falala ne da gurin ko da takawar annabi? Allah mu gane mana. Har yanzu baka gane ba ayyuhal balid. Kun gane me nake nufi? Annabi ya zo ya zauna akan wannan kujera. Idan akwai kujera 1000 a Kano, miliyan a Kano, wace kujera ce tafi falala? Wannan. Kun gane me nake faɗa? To yanzu kujerar ta samu falala ne dan ita koko dan annabi ya shafe ta? Dan annabi ya shafe ta. Shi ya shafe ta. An gane wannan ko? Allah ya faranta muku rai. To shine annabi ya gaya mata wannan, sai ta ce subhanallahi adada ma khalaqa fis sama'i. Tsarki ya tabbata ga Allah adadin abin da Allah ya halitta a sama. Wa subhanallahi adada ma khalaqa fil ard. Tsarki ya tabbata zuwa ga Allah adadin abin da Allah ya halitta a ƙasa. Wa subhanallahi adada ma baina zalik. Tsarki ya tabbata ga Allah adadin abin da yake tsakanin sammai da ƙasai. Wa subhanallahi adada ma huwa khaliqun. Tsarki ya tabbata ga Allah adadin abin da nan gaba ma za a halitta. Sanda annabi ya faɗi wannan, ni da kai muna duniya? To har abin da zai zo nan gaba da nan gaba da nan gaban gaba, to in kai wannan zikirin ya shiga ciki. Wallahu akbar mithlu zalik. Ki ce Allahu akbar kwatankwacin adada ma khalaqa fis sama da adada ma khalaqa fil ard da ma baina zalik da subhana da Allahu akbar adada ma huwa mai khaliqun. Kun gane abin da nake faɗa kuwa? Ko dai baku fahimta ba? To Allahu akbar mithlu zalika kenan. Walhamdulillah shi ma me mithlu zalika. Wala ilaha illallah mithlu zalik. Wala haula wala quwwata illa billah shi ma me mithlu zalik. Kun gane hadisin ko? Wa ala Abi Musa radiyallahu anhu qala qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce wa Abu Musa al-Ash'ari, ala adulluka ala kanzin min kunuzil jannati, ala adulluka ala kanzin min kunuzil jannati, Manzo Allah ya ce bazan shiryar da kai akan wani taska daga cikin taskokin gidan aljanna ba, wata ma'ajiya ta musamman daga cikin ma'ajiyu na gidan aljanna inda yake taska ce ta jin daɗi da morewa. Qultu bala ya Rasulullah. Sai Abu Musa ya ce ya ma'aikin Allah ga yan. Kala annabi ya ce ka yawaita cewa, a annabi ya ce bai ce ka yawaita cewa ba a wannan la haula wala quwwata, la haula wala quwwata illa, babu tsintsimi, babu dubarata, babu yoda, babu ƙarfi na, kawai komai yana wajen Allah. Da abin da na mallaka ba wayo bana ba ne ba, da abin da na rasa ba dolanci na ne ya jawo na rasa ba, wala quwwata, sannan ba wani abu da na mallaka saboda ƙarfi na ne ya isa na mallaka. Ina ba ta fahimci wannan, ba wannan abin da na mallake shi ne wai dan ƙarfi na ya kai yasa na mallake shi, illa billah. Anan ne nake so in dan yi nasiha zuwa ga masu kuɗin Kano. Nasiha nake zuwa ga masu kuɗin gari na, wanda duk sanda aka ambace ku cewa ku ƴan Kano ne, ina alfahari da ku, ina jin daɗi, kuma Allah ya ƙara arzikinku. Yanzu daidai lokacin da ya za ku taimaki ƴan Kano yayi, saboda yanzu ana cikin yunwa da tashin hankali. Ta kai mutane suna mutuwa saboda me? Saboda yunwa. Saboda yunwa jama'a. Wallahi a Kano akwai mutumin da ya tara kuɗin da wallahi inda za a zuba tsuran kuɗinsa a wannan masallacin, wallahi kuɗinsa zai cika wannan masallacin tab maƙil, kuma wallahi za a samu gurin da ba za a ajiye su ba. Wani ya tara kadara ta wuce misali, amma a ƙasar ka Kano a ce ana samun mace, uban yaro, mutum ya tashi ya nuna yarinyarsa da aka binne a makabarta ya ce yunwa ce ta kashe ta. Wannan abun kunya ya isa. Ku zama irin Sayyidina Usman dan Affan, wanda 'yan kasuwa suka zo suka yi ca akan kayan abinci da ya oda, ya ce kowa ya taya mu ji. Wannan ɗan kasuwa ya bujiro ya tayi, sai ya ce koma gefe, an yi tayin da ya fi naka. Wannan ya fito, kai sai da 'yan kasuwa suka gama tayin su gaba ɗaya, ya ce wallahi akwai wanda ya taya kayan nan sama da yadda kuka taya. 'Yan kasuwa suka koma baya suka yi mitin, suka ce gaskiya suna da shakka a ce akwai wanda ya taya kayan nan sama da yadda su suka taya. Suka ce ba su yadda da wannan maganar ba. Suka ce kowaye kuma a fito da shi su ji waye wannan. Suka haɗu suka yi farashi guda ɗaya ma na kayan, ana wahalar abinci. Sai da na Usman ya ce har yanzu ba ku bani farashin da ya ban ba. Suka ce wannan waye ya baka farashin da ya fi namu? Ya ce ubangijin sammai da ƙasai. Domin Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Menene adafan ma kathira. Ya ce wannan abinci da kuke gani gaba ɗaya Ubangiji ya riga ya siya ya biya ni. A ɗiba a bawa talakawa gaba ɗaya su ɗauka fi sabilillahi. Usman ya bayar, ba kuɗi yake nema na duniya ba. Haka aka rabar da wannan kayan abincin zuwa ga talaka. Muna neman irin wanda zai zo ya samu wannan alkhairin. Sayyidina Usman ya sai rijiya, rabi ya siya. Arna suka ƙi sai da rabin saboda sun yi wa musulmai tarko. Aka ware ranar da musulmai za su ɗiba, su ma su zo su ɗiba. Sai zama musulmai sun ba amfana da rijiyar. Sai arna suka shawara, sake shawara, suka ce kaga sai rijiyar duka mu sayar maka. Ya ce na siya. Wa'anda za a ga kamar wayo ma ake so a yi musu don dukiyarsu, amma saboda manufar taimakawa ɗan adam su ce sun yadda a siya, suka siya kuma suka ba da kuɗin. Kai har sai da ta kai Sayyidina Usman. Annabi ya ce wai wa zai ƙara extension ɗin masallaci na? Sayyidina Usman ya ce zan ƙara. Ya sai wannan ƙasar ya bayar, ya bawa Allah da manzansa. Manzon Allah a cikin masallacinsa ranar Juma'a cikin sahabbai gaba ɗaya ce ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yau. Ya ce daga rana irin ta yau duk abin da Sayyidina Usman zai yi ba zai cutar da shi ba, ba zai hana shi shiga gidan aljanna ba. Duk abin da zai Allah ya yafe masa ya je ya aikata. Saboda infaki jama'a, infaki. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya yawmun la bay'un fi la khullatun kuma wala bay.
Ba hada-hadar kasuwanci a ranar, ba za a kulla yarjejeniya ba. Akwai wani yini da zai zo maka ya kai ɗan jihata, mai kuɗin jihata, da ba za ka je kai kasuwanci a cikinsa ba. Akwai wani yini da zai zo ma wallahi ba za ka iya motsawa ba. Wallahi wai muskinai ne za su wanke gawarka. Ka duba Allah ka taimaki mutanen jiharka. Ku saki abinci mana, ku ba da abinci shinkafan nan, ku ce a ɗebo ta daga Sabon Gari, kuna da manya-manyan sito. Ba ma ku bayar ba, ku lalata farashinta, ku sauke wa talaka, ku ce duk wanda yake so ya je ya sai shinkafa 5,000 ta Sabon Garin nan, wallahi ba za ta yi wata ba za mu sayi 5,000 biyar, ko ba haka ba ne? Yau aka ce shinkafa farashin ta 5,000, gobe kasuwar Sabon Gari wallahi ba za ta shigo ba, saboda masu buƙatar ta. Ba ku bayar, ku rage kuɗin ta kawai. Wai ina Buwa ne? Mutum mai mutunci mai imani, ana faɗar kirkin ka Buwa. Buwa, ku duba Allah ku taimaki mutanen Kano. Mun ga wasu bayin Allah a Bauchi sun fara yi, wasu sun yi a ina, wasu sun, amma har yanzu Kano shiru. Ko aboye kuke saboda ku yan gidan waliyan Allah ne? To ita wannan Allah cewa ya fi sirri wal ilan, an fi ne fi sarra'i wad darra. Lokacin kunci da lokacin yalwa fa duk ita infaki ana so a yi. Sannan babu laifi ba a yi kyauta a fili. Qur'ani ya tabbatar da haka. Ina fata an gane. Allah ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tu al-fuqara fa huwa khairul lakum. Amma a fili ma in kai Allah ya yarda. To Allah ya saka muku da alkhairi. Ina fatan Allah ya sa ku ji nasihar da muke muku. Ku ba da abincin nan, ku ba da abincin nan, ku yi sadaka, ku yi kyauta. Wallahi tallahi mutane suna mutuwa da yunwa kullum. Wallahi sai wani ya bugo waya yayi roƙo, kullum wani sai ya nemi abin da zai ci. Kuma wallahi mutane ba ƙarya suke yi ba. Manzo Allah ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi, ku ji tsoron fadawa wuta ko dai da zagin dabino da zaka ɗauka ka ba wani ya ci. Haba Dangote, haba Dangote, yanzu ka bi shekara 60 ka nemi aljanna mana. Mun san kana yi, kana ƙoƙari ka ƙara. Da'am, da'am, ko ba ka ba ne? Da'am Buwa, da'am, suna da yawa ko Rano, da'am. Ka gina masallaci, wannan masallaci da ka gina Allah ya masa albarka, amma ci da dan adam ma yana gaba da masallaci. Da'am. Shi yasa kaga Mariya, Mariya Allah ya ji kanta ya mata rahama, har gidan mahaukata ta take kai abinci, sai Allah ya bata aljanna saboda wannan aikin. Ku duba Allah, ku ƙara an tayo abinci a tarabawa, abin buɗe gidauniya mutane su samu sassauci. A ce wallahi wani bidiyo da na gani sai da ya ban tausayi. A kudu ma fa ba wai a nan ba, arna da musulmai sun cakuɗa maza da mata, arna ne, ana ta faɗa ana kokawa, ana ɗan turo musu ɗan tsaki. Wai a ce al'umman Najeriya ce wannan, ai abin kunya ne wallahi. Gwamnati ki ƙara ƙoƙari, ki ƙara ƙoƙari a ba mutane abinci, ko ba ka ba ne? A raba mutane abinci, a kawo tirela tirela na shinkafa unguwa unguwa, a nemi masu unguwanni. Kar mu ce a kawo masallaci a ce malam kansa yake hari, a'a, a kai masu unguwanni daga tai ko kuma aka bayar a ce dagaci kaza mun bashi buhun shinkafa kaza, kuma rana kaza muke so ya fito da ita ya karar da ita, yayi tsari yayi rubutu a sa mutane su zo su amfana. Amma wallahi abun kunya ne mu dinga kukan abinci. A ce har yanzu dan Najeriya bai daina maganar abinci ba. Kai subhanallah, wannan ci bayan ya isa wallahi. Ai mun gama hadisin ko? Yanzu sabon babi za mu tashi sati mai zuwa. To abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.